An kulla yarjejeniya tsakanin ƙungiyar injiniyoyi ta ƙasa reshen jihar Katsina da kamfanin samar da man fetur da iskar gas na Santon a Litinin 21 ga watan biyu shekara ta 2022. A kulla yarjejeniyar tsakanin ƙungiyar ta injiniyoyi da kamfanin samar da man a ƙarshen jagorancin shugaban kamfanin, Alhaji Muntari Zubairu. Yarjejeniyar an kulla ta ne inda kamfanin na Santon zai gina ofishin ƙungiyar ta injiniyoyi a filinta da gwamnatin jihar Katsina ta mallaka mata. Kamfanin na Santon shine ya ɗauki nauyin gina ofishin, wanda zai laƙume miliyoyin nairori. Haka zalika, kamfanin zai amfana da ragowar filin da ya rage domin gina gidan mai, kamar yadda shugaban kamfanin ya shaida a lokacin da ake sanya hannu na kulla yarjejeniyar.
Wato abin da muke magana ɗaya ce kawai, da mu da wannan society wanda ake cewa Nigerian Society of Engineers da kamfanin Santon, mun zauna muka yarjejeniya cewa za mu yi abin da ake kira ba ni gishiri in baka manda. Za su ba da hili, su bani hili, ni kuma in gina masu office. So a takaitacce abin da muka yi kenan, an yi agreement. Duk wani kuɗi da wani kayayyaki da za a yi buƙata na ginin wannan wuri, mu kamfanin Santon mu za mu ba da. Su kuma bayan mun gina masu hili, sai su ba mu hilin da ya rage, mu kuma sai mu gina gidan kamfanin gidan mai. Dama an san mu akan harkar gina gidan mai. Muna sai da kananzir, muna sai da fetur, muna sai da cooking gas, wato abin da ake sanwa da shi. Sannan muna sai da man janareto, AGO da sauransu. To nan ma abin da muke so muke nan, mu hiddo irin wannan standard namu da muke kira Santon Signature, mu je mu yi shi a wurin. To kuma Allah ya sa wuri ne mai kyau, za a samu kasuwa, kana kuma mutanen Katsina za su karu, saboda yadda ake wahalar mai yanzu, ana buƙata a ƙara gina gidajen mai wanda za su kawo mai, mutane su samu sauƙi wannan wahala da ake.
Shi ma da yake tofa albarkacin bakinsa, shugaban ƙungiyar Alhaji Falalu Hussaini ya nuna godiyarsa ga Allah Subhanahu Wataala da ya raya su ya sa suka ganin wannan rana, daga da cewa dalilin da ya sa suka shiga wannan yarjejeniya wadda doka ta yarda da shi.
Domin mu gina a ofis ɗinmu na dindindin, wanda ba mu kaɗai ba, a madadin sauran professional body wanda suka samu, lalle muna nuna godiyarmu gare shi. Kuma dalilin da ya sa muka shiga wannan yarjejeniya wadda doka ta yarda da ita, dan zai zama na cewa in mu za mu gina da kanmu, samun kuɗin wannan gini zai ɗauki shekaru, ba ma mu wata na iya shekara 10 fiye da haka ba a gama ba. To tun daga wannan buɗi da doka ta yarda da shi, sai muka nemi wanda yake so mu yi yarjejeniya mu abin nan, kuma cikin ikon Allah muka samu wanda ya nuna yana so, kuma ya zama na ɗan gida ne. Yau shine rana ta sa hannu. Muna fata nan ba da daɗewa ba za mu gayyato jama'a wajen buɗe wani. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode.
A lokacin da ake rattaba hannun yarjejeniyar, mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakin su. Da gaske akwai Injiniya Mustapha Kankiya da Injiniya Lawal da dai sauransu. Sauran da suka maganta sun hada da jami'ai daga ma'aikatar ƙasa da safiyo na jihar Katsina da kuma jami'an banki Access da ke da reshe a jihar Katsina. Bikin sanya hannun ya samu halartar wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar na ƙasa reshen jihar Katsina da wasu daga manajojin kamfanin man, 'yan jarida da dai sauransu.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.